Gaskiya mun samu sakamako wanda kuma dama tun da muka ɗauko maganar, abin da muke da hasashen zai faru kenan, kuma ya faru. Wanda a jiya mun samu dama mun zauna, kuma an yi wani taro wanda muka fita muka faɗi irin ƙorafe-ƙorafenmu. Kuma yau cikin hukuncin Allah mai girma ciyaman ya kira da a zo a ji wasu bayanai daga gurin shi, kuma bayanan da ya mana wanda mun ji daɗin su cewa ba a siyar ba, ko da ana da ƙudurin siyarwa ba za a siyar ba. So lallai wannan abu ne wanda ya mana daɗi ƙwarai da gaske, amma mun yi kira a gare shi domin duk da an faɗa mana shi wanda yake a baki, muna buƙatar a bamu shi a rubuce a takarda wanda zai zamanto shaida a gare mu, ko da a nan gaba wata magana ta taso wanda za mu iya gabatar da shi ya zame mana hujja domin mu tsira da wannan makaranta mai tarin albarka.
Muna miƙa godiyarmu ga shugaban ƙaramar hukuma, Honorable Gambo Zion, saboda wannan al'amari da ya mana na gaya mana cewa saɓanin abin da muke tunani ko kuma jita-jitar da muka ji, don gaskiya tun daga shekaran jiya zuwa jiya kusan ba mu bacci ba, saboda muna tunanin idan yaranmu aka sai da wannan makaranta za su shiga gararan ba, kaga za mu zama iyayen marasu ji.
To alhamdulillah, muna wa Allah godiya bisa wannan nasara da muka samu. Wannan nasara ce ta mutane unguwar Rimi gaba ɗaya, saboda tun daga sanda aka ce mana makarantar nan an saida, tun a baya ake ce mana an saida, muka tsaya tsayin daka har ta kai ga an gama wancan gwamnatin na mai girma Muktar Baloni, aka ce ba a saida ba. Wannan ma ya taso, muka ce a'a, tunda ba a saida a baya ba, yanzu ma ba za a saida ba insha Allah.
Mun zo nan ofis ɗin chairman, mun kawo ƙorafinmu akan wasu abubuwan da muke ji maganganu a bayan siyar da makarantarmu da aka ce za a yi. Amma mun ji dai bayani, chairman ya yi mana bayani, kuma mun ji daɗin bayanin shi, kuma muna nan muna kara mishi godiya.
Farin ciki kawai zan miƙa da godiya ga Allah subhanahu wataala da ya samu ƙarshen wannan abin lafiya, ba ci ba sha, dare da rana ma ta wannan aiki, amma yanzu gashi mun ƙarshe abu. Muna godiya ga ciyaman da dukkan wanda suka ba da dama, irin su DPO da sauransu suka shiga cikin lamarin. Alhamdulillah, yau mun kai ƙarshe, ina godiya.
A gaskiya fi sabilillahi, yau rana ne ta farin ciki sosai a wajena da sauran iyayen yara, saboda abu ne wanda ya kwana biyu yana ta ci mana tuwo a ƙwarya, domin an zo an ce za a sai da makarantar 'ya'yanmu da suke zuwa suke ɗan karatu, hankalinmu gaba ɗaya ya biya tashi. To amma a yau da muka samu muka zo wajen nan, mun samu ciyaman. Ciyaman ya riga ya feɗe mana daga bibbe har wutsiya, ya gaya mana cewa wannan makaranta ba a saida ta ba, kuma ko an saida ba a saida ta ba, kuma ya ba mu assurance in cewa ba wanda zai saida makarantar nan. Makarantar nan za ta ci gaba da zama a matsayinta na makaranta na Isu Dan Tsoho dindindin ɗinta. To muna cikin farin ciki, kuma muna ƙara gode ma ciyaman, mai girma ciyaman, ta wannan abin da ya mana, kuma muna godiya ga Allah. Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya.
Shugaban ƙaramar hukuma ya tabbatar mana da cewa ba za a saida ba, idan ma za a saida ma an fasa saidawa. To a da wannan muke za mu kuma gida cikin farin ciki, kasancewa ɗaliban wannan makaranta guda.